Kuma Nijar suke kaiwa fa, in aka sato daga Najeriya su yi amfani da jammer a wuce da shi Nijar. One anti-tracking device, jammer, was also recovered inside the vehicle, which were used by the hoodlums to evade tracking of the vehicle. Investigation is ongoing. Where is that jammer?
It is here, sir.
You see, this is a dangerous development. Just recently, about two or three were recovered in Abuja, and the force PRO paraded the suspects and showed this jammer. We have yet arrested suspects and recovered this jammer. It's designed to ensure that even if you track your vehicle for the purpose of tracing it in the event of being stolen by hoodlums, it will completely jam it off. You will not be able to track it. And they will be able to carry it to their destination on track. These particular guys have been carrying vehicles to Niger Republic, passing through here. And with the aid of a jammer, they will be able to succeed until mother luck ran out of them.
Ba wuce wata 3 da na fara yi ba.
Ya aka yi ka fara?
Wani abokina ne ya sa ni.
Ya ce maka me?
Ya ce min akwai wanda zai haɗa ni da su, za su riƙa bani mota ina kaiwa Nijar ina saidawa.
To wace hanya kake bi don ɗaukar motocin mutane?
Ni ban taɓa ɗauka ba, wasu ne suke ɗauka sai su bani, sai su ce in je in saida musu.
Ina kuka samu wannan na'ura da ke hana a gano inda kuka nufa da mota?
Shi wanda ake kai ma motan ne sai yake bamu.
Ya kuke amfani da ita wajen hana a gano inda kuka nufa?
Muna sa shi ne gurin da ake sa caji.
Ya aka kuka gano dabarar yin amfani da irin wannan na'ura?
Shi wanda muke kai mawa yana da su, in ka je sai ya baka, sai ya ce idan ka sa mota sai ka sa a ciki ta yanda ko da ana duba ka ba za a gan ka ba.
Ka yi
In ka siya me kake da kuɗin?
Ina kawo musu ne sai su sallame ni.
Kaman yaya?
Ina kawo ma wanda suka bani motar ne sai su sallame ni.
In ka ɗau motar miliyan 2 kana sai da ita kamar miliyan nawa?
Gaskiya ba su taɓa bani motar miliyan 2 ba.
Ina zai san price ɗin shi.
Ni ban san price ɗin motan ba.
So nawa?
Saboda su idan suka bani yau suna bani kamar 50,000.
Kamar nawa suke sallama ka? Me kake da 50,000 ɗin?
50,000.
Kuɗin fito kenan.
Eh.
Kuɗin fito.
Duk mota ɗaya.
A duk mota ɗaya na baka 100,000. Yanzu gashi ka zo hannun hukuma, me kake kira ga 'yan uwanka 'yan baya akan su ga wannan ya zama musu izina? Kuma ka yi ladama ko baka yi ladama?
Gaskiya na yi nadama, ina da na sani gaskiya, saboda ni kaina ban daɗe da na fara wannan abun ba, kuma ƙaddara ce. Insha Allahu kuma ina sa ran ba zan ƙara irin wannan abun ba.
To ya za ka yi kiran 'yan uwanka matasa kan su nemi na kansu su yi ilimi?
Gaskiya ya kamata kowa ya dage ya nemi na kanshi, saboda wannan abun ba abin yi ba ne. Ko da ma ba a kama ka ba za ka mutu, kuma idan ka mutu Allah ba zai baka da hakkin wani ba.
Da Allah tambaya ɗaya, abinda ake baka ka sayi wani abu ka aje shi ko don amfanin gaba?
Gaskiya tun da na fara wannan abun wata 3 ko bacci ba na iya yi, saboda ina tunanin ko da ma ba a kama ni ba, to idan na mutu kuma an ce Allah ba ya yafe hakkin wani, kuma na tabbatar da haka ne. To na san Allah ba zai bar ni ba gaskiya.
Okay.
It's all right. Thank you very much.
Thank